To na ɗaya dai ya ce ɗarikan Tijjaniya, yadda Shehu Tijjani ya faɗa, duk wanda ya ɗauke shi to babu hisabi babu iqabi zai shiga gidan aljanna ɗin nan, ƙarya yayi. Babu wani nassi kuma ta ma'aiki da ya zo a wannan usulubin, to ƙarya shi ma yayi. Wannan usulubin ma'aiki yayi amfani da shi. Ma'aiki ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam: yadkhulul jannata 700,000 bila hisabin wala iqabin, هم الذين لا يكتؤون ولا يتطيرون ولا يسترقون ولا يرقون وعلى ربهم يتوكلون. Usulubin ta fito. To me yasa ya ce dariƙa in ka ɗauke shi zaka shiga aljanna bila hisabin wala iqab? Ƙaryan nan fa ba inda ya dogara. Duk abubuwan da suke faɗa maganganu ne na baki, ba su da waɗansu hujja da za su dogara da shi. Wannan shi ma in yana da wani ɗan magana a kai, to za mu bar shi zuwa lokacin zama. Qadiyatu inkari subha, kuma yayi inkarin carbi. Suna ganin kamar carbi yan ɗariƙa suka fara riƙe shi. Abun mamaki, jahilci ya kai inda ya kai. In ba haka ba, wannan littafin na Imamu Suyuti ne. Kafin haifuwar Shehu Tijjani da shekara 600 aka yi shi akan riƙe carbi. Suwaye suka riƙe carbi? Mu muka fara ko kuma ma'aiki da sahabbansa suka fara? Imamu Suyuti yake gaya mana cewa a cikin littafinsa Al-Minha fi Jawazi Akhdhi Sibaha yake gaya mana, wa fi juz'i Hilal al-Haffar wa Mu'jam as-Sahaba lil Bagawi. In ka duba Mu'jam as-Sahaba na Bagawi da Tarikh Ibn Asakir, Tarikh Dimashq yake nufi, ka shiga cikin hadisin Abi Safiya. Abi Safiya ɗin nan maula Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abokin aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yake gaya mana cewa annahu kana yudau lahu nita wa yuja'u bi zanjabil fiha ahsan fa yusabbih bihi ila nisfi nahar. Yana da carbinsa, yana addu'arsa duk bayan sallan asuba har zuwa rana ta kai tsakiya, ba za ta tashi ba, yana da carbinta. To fa iza sallal ula, in yayi sallan azhar, fa yusabbih bihi hatta yumsi, sai ya ɗauki carbinsa har kusan sallan la'asar. Wa akhraj al-imam Ahmad fi az-Zuhd, Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin littafinsa az-Zuhd hadisin Yunus ibn Ubayd, shi kuma daga mamansa ya ce: ra'aitu Aba Safiya rajulun min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam, shi kuma abokin ma'aiki ne, fa kana yusabbihu bil hasa, shi yana da carbinsa, yana addu'a da carbi. A shiga cikin Tarikh Ibn Sa'ad, ya rawaito daga gurin Sa'ad ibn Abi Waqas, sahabin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce shi ma kana yusabbihu bil hasa. Mu shiga cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, shi kuma ya rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce kana yusabbihu bil hasa, shi ma yana da carbinsa. Mu shiga cikin kuma Tabaqatu Sahaba, hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akwai matar irsa Fatima bintu Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kanat tusabbihu bil hasa, ita ma tana da carbinta. Mu shiga cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, yake ce mana Abu Huraira har yana da carbi na dubu dubu ɗin nan, ya ce hatta yusabbala yanamu hatta yusabbiha bihi, ba zai yi bacci ba sai ya juyar da wannan carbi dubu ɗin nan. Ka shiga cikin Ahmad cikin Zuhudi, zaka tarar da hadisi na Abi Darda, shi kuma in yayi sallan asbahi ba zai fita ba sai yana da carbinsa 1000, sai ya juye shi ɗaya tukunna zai fita. Mu shiga cikin Musnadul Firdausi, akwai hadisi na Ali ibn Abi Talib, yake ce mana: ni'mal mudhakkiru, mafi alherin abin da zai tunatar maka Allah shine asibaha, carbi. Mu shiga cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, gurin har yanzu Abi Sa'id al-Khudri yake gaya mana annahu kana yusabbihu bil hasa, shi ma yana da carbinsa. Mu shiga cikin har yanzu Abi Nudra, Musannaf na Abi Nudra, yake: akhadtu min Ummi Ya'fur, daga Ummi Ya'fur na ɗauko carbi, lokacin da na zo gurin sai na Ali, shi ma na gan shi yana da carbi. Hakan nan mu shiga cikin Tuhfatul Ubbad na Al-Bulqini, malamin Imam Suyuti, yake gaya mana sibaha ɗin nan ana amfani da shi ne gurin ana so a samu adadin wurdi, amma mutum yana da ikon ya riƙe adadin wurdinsa ko da ba da carbi ba, to zai iya yayi da hannun ma, kamar yadda an bashi umarni zai iya yayi da carbin ma, amma ya ce wa illa fasubhatu aula, amma carbi ya fi alheri. Sai ya ce wa qad ittakhadha sibhata sadatun yusharu ilaihim, Malamai da za a nuna su da hannu, wa yu'khadhu anhum, za a ɗauki ilimi a gurin su, wa yu'tamadu alaihim, kuma za a dogara da su, ka Abi Huraira, irin su Abu Huraira suna da carbi. Har ma akwai riwayar da yake tabbatar mana Abu Huraira yana da carbi ɗaya da yake da adadin 12,000. Ikrima yake gaya mana a cikin Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, yake ce mana ban samu malamai a cikin ƙasan Madina ba sai gaba ɗayan su na tarar su da carbi. Abu Muslim al-Khawlani, malamin Imam Bukhari, shi ma faqama laylatan was-subhatu fi yadihi, na gan shi da daddare carbi a hannunsa. To hakan nan kuma in mun zo gurin Umar al-Bazzar, kana sibatu Sheikh Abdul Wahhab ka Akishin wa bil Arabi Abdurrahman, shi ma yana da carbi. Hakan nan al-Imam Abdul Qadir al-Jailani shi ma yana da carbi. Hakan nan Abu al-Abbas Ahmad ibn Khallikan shi ma yana da carbi. Hakan nan Qasim al-Junayd ibn Muhammad shi ma yana da carbi. To Imam Suyuti yake gaya mana: qara'tu ala shaykhina Abi Sana, naje na yi karatu a gurin Abu Sana, wa ra'aytu sibhata fi yadihi, na ga carbi a hannunsa. Shi ma ya je yayi karatu a gurin Abdus Samad da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Muhammad ibn Yusuf da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abdurrahman ibn Ali da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abil Fadl da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abi Muhammad Abdurrahman Samarkandi da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abubakar ibn Muhammad Sulami da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abu Nasir Abdul Wahab ibn Abdullah Ibn Umar al-Mukri da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abul Hasan Ali ibn al-Hasan ibn Abi al-Qasim as-Sufi da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Abul Hasan al-Maliki da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu hakan nan a gurin Ustaz Al-Junaidu da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Sirri ibn Mughallis as-Sitti da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Ustaz Ma'ruf al-Karkhi da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Bishr al-Hafi da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Umar al-Maliki da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin Hasan al-Basri da carbi a hannunsa. Shi ma yayi karatu a gurin malaman sahabbai da carbi a hannunsa. Waɗannan duka malaman ilimi ne aka rawaito a cikin dama a gurin su carbi a hannunsa. To shi yasa suna ganin kamar carbi ɗan ɗarika kawai suka fara ɗauka shi dan tsananin jahilci, har ma wani yana kai da bayanin cewa wai mutanen Yunan da Hind su ne suka ɗauki carbi. To mu ga carbin mu inda muka ɗauko, in kuma shi carbin da ya sani a gurin can Yunan aka ɗauka, to karatun inda yake nan. Mu ga inda muka yi karatu. To don haka carbi ga iyayenmu a kansa, ya je ya nemi as-sibha fi jawazi akhdhi sibha lil Imam Suyuti, zai samu waɗannan bayanan gaba ɗaya.